A duk lokacin da wani sha'anin siyasa ya taso ko kuma wani matashin ɗan siyasa ya zaburo, to ba ka rasa jin abubuwa ba daga ɓangaren adawa. Hakan ne ya sa ake ta kai kawo tare da musayar yawu akan Dr. Abdullahi Wali Abubakar akan kasancewarsa haifaffen ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum. Sabili da haka ne aka shirya wani taro na musamman domin fayyacewa 'yan uwa na yankin cewa Dr. Abdullahi Wali asalin haifaffen ɗan garin ne, tare da zantawa da shaidu mabambanta akan wannan al'amari. A cikin wannan faifan bidiyo za ku ji yadda aka yi musayar yawu tare da fayyace biri fiye da biri har wutsiya akan abin da ya shafi asalin shi wannan dattijo. Ga dai yadda shi wannan taro ya kasance daga ɗakin taro na Karma da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Tare da ni Ahmad M. Jalo. A sha kallo lafiya.
على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka ba mu asirin duniya, ka ba mu asirin lahira. Ya Allah, wannan taro da muka yi, Ubangiji Allah ka sa mu tattauna abubuwa waɗanda aka amfani. Allah, ka abin da bai amfani ga zukatan, Allah ka kore mana shi. Allah, wannan bawan Allah da mai gidanmu, jagoranmu, jigonmu a cikin gidan Dr. Aminu Sani Jaji da sun ya wanke ma 'yan jihar Zamfara da 'yan Bukkuyum kan masu kallon cewa ba ɗan ƙasa ba ne. Ubangiji Allah ka ba shi nasara da duka abin da ke nema, kuma Allah ka ɗauka wannan Bukkuyum, ka taimake mu, ka rufa mana asiri. Dukkanin mu muna da buƙatu daban-daban zuwa gare ka, Allah kai ka biya, Allah ka tausaya mana, ka biya mana buƙatun mu alkhairi. Don ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ta'ala wa barakatuh. Kamar da kuka sani dai, wannan taron namu mun kira shi ne domin mu tabbatar ma da duk wani mutum da ya fito daga Bukkuyum Local Government cewa Dr. Abdullahi Wali Abubakar mutumin ɗan Gurumfa ne, kuma ɗan Gurumfa ta Bukkuyum Local Government. Kwanan baya na san na ɗan yi rubutu a kafafen sada zumunta wanda yarana da yawa sun yi ta korafin cewa me yasa ban bari suka yi rubutun ba. To na ga musu cewa yin rubutun da kaina ya fi muhimmanci da in ba yara su rubuta, domin hankalin masu hankali zai dawo gare su su duba wannan rubutu nawa. Alhamdulillahi, mun shiga garin ɗan Gurumfa, mun je ga uwayen Abdullahi Wali da kakannin shi da abokan haihuwar shi, mun ɗauko jawabansu don su tabbatar ma da mutanen Bukkuyum cewa Wali ɗan ƙaramar hukumar Bukkuyum ne. Kuma alhamdulillah, yanzu za mu samu majigi wanda zai nuna tattaunawar da aka yi da 'yan uwa ne, domin su tabbatar da mutane su bar ƙorafi cewa Wali ba ɗan Bukkuyum ba ne. A ita harkar duniya, don kana neman abu wani ya hito yana nema, ba ya kamata ka ɓanna shi ba don ita ka ɓata ka biya. Domin nema wajibi ne, amma bayarwa tana hannun Allah. Kana iya cin zarafin mutum da kalmomi mara kyau, ba ka sani ba ko shi Allah ya nufi, sai Allah ya bashi. Kaga ba abin da ka iya yi, ba abin da ka ce ba. Don haka ina kira da 'yan siyasa Bukkuyum Local Government, mu daina kyamar junanmu, mu daina jefa ma junanmu kalamai mara kyau da kalmomi na baya ni ƙauna ce ko bai ƙaunata. Wayannan kalmomi ba su da kyau, ba su da amfani. Ka nema, wancan ya nema, Allah ɗaya san wane ne zai ba. Sai in lokaci ya yi, Allah zai bayyana da zai ba. Ita siyasa yanzu Zamfara, alhamdulillah, kai ya waye. Komai girman rigarka, Kullum tunka talakawa sun san wanda su son su zaɓa. Ba ka iya hana mutumin Zamfara yanzu ya zaɓi abin da yake so. Komai kuɗinka, komai asalinka, mutumin Zamfara ba su ka jibo ba. A'a, me za ka amfana masa idan ya zaɓe ka? Ko me ka taɓa amfana masa lokacin da ka samu wata dama? Wannan shi abin da mutanen Bukkuyum ko Zamfara za su dubi suke diba wurin zaɓen shugabanninsu. Haka kuma, kamar kowa ya sani, Wali bai hito ƙarƙashin kowace jam'iyya ba. Ni yanzu ina gidan Dr. Aminu Sani Jaji, wanda muka fata a wurin Allah ba shi kujerar Zamfara shekara 2027. Amma bai hana kuma yin tallan Wali ba, domin Wali bai ce APC yake ba, bai ce PDP yake ba, bai ce yana gidan wani ba, bai ce yana gidan wani ba. Amma Allah da iko ne, hakkin mu ne mu gaya wa mutane shi ya kada wanda ya koma cewa Wali ba ɗan Bukkuyum ba ne. Wali kuma kun sani mahaifiyarsa ya riba ce, saboda baban shi ya yi aikin ɗan doka tun wancan lokaci Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Wannan fitar da ya wurin aikin ɗan doka na Allah ya haɗa shi da Hajiya mahaifiyar Wali suka yi aure. Allah ya kaddara kuma aka samu Wali, Allah ya cewa a auren nasu aka haihi ɗiya, Wali na cikin ɗiyansu. Bayan Abubakar mahaifin wanda ake kira Samanja Abubakar, mahaifin Dr. Abdullahi Wali, ya ƙara aikinsa ne a gidan Sarkin Musulmi Abubakar na uku, matsayin ɗaya daga cikin protocol na gidan Sarkin Musulmi Abubakar na uku. A daga nan sai Allah bar su ke hukuncin jirgin rashin lahiya, shi mahaifin Wali Abubakar, Sarkin Musulmi na uku ya sa aka ɗauko shi daga Sokoto, ya ce a kawo shi gidansu Ɗan Roma domin bai da lahiya. Kuma haka aka yi, mutanen Ɗan Roma suna zaune sai suka ga motoci da jiniya an shigo Ɗan Roma. Abin mamaki, lokacin ba a kusa abin da jiniya ba. Mu irin namu yanki, hankalin kowa ya tashi. Aka gama ta tsaya, aka yi da dattijo ba lafiya, aka ce ai Samanja Abubakar na Sarkin Musulmi ya ce a dawo shi gida bai da lafiya. Kuma nan gidansu na gado, gidan baba ne na jinya, Allah ya masa cikawa. Yanzu haka Samanja Abubakar kabarin shi na Ɗan Roma. Kakan mahaifin Samanja Abubakar, uban Dr. Abdullahi Wali, kabarin shi na Ɗan Roma. Suna da gonakin gado, gidansu na gado na Ɗan Roma. To ba su ne zai sa kawai ka zo ka ce a'a ba ɗan ƙasa na ba, don dai Allah ya nuna asiri ya taho ya ce yana son kujera daga cikin kujerun da Allah ya ba ƙasar Bukkuyum Local Government. Wannan ba hurumin ka ba ne, ka tsaya sai ka yi bincike sannan ka ji wa mutum kalma wadda ranka ya ma daɗi. To magana Wali ba ɗan Bukkuyum ba ne, a dai canza wata. In kana da wani bayani, ka je Ɗan Goronfa a gwada ma gidansu, a gwada ma gonakinsu, a gwada ma abokan uba ne, a gwada ma ƙannan uba ne, a har abokin kaka ne na Ɗan Goronfa yanzu haka. To bayan Samanja Abubakar mahaifin Dr. Abdullahi Wali ya ƙare, sai ɗaya daga cikin ƙanin mahaifin shi ya ɗauke shi ya kawo shi Gusau wurin karatun allo. Mahaifiyarsa tana Riba. Mutanen wannan gehen na Riba sun ɗan riga Gusau yin boko. Ta zo Gusau ta ɗauki ɗanta ta koma da shi Riba ta sa shi primary school. Riba ya yi primary school ɗin shi har ya secondary, har ya kai inda ya kai zama doctor. Saboda amfani da ya kawo al'umma wannan yankin na Zuru, suka ga ya kamata a ce ya hito takarar sanata. Bai nema ba, suka je suka yi poster suka yi komi. Abdullahi Wali bai sai fom ba, bai nemi tsaya takara ba, wannan abu ya wuce. To da wannan poster da masoya suka yi mai cewa ya hito takara, da ya taka amfani a ce ba ɗan Bukkuyum ba ne, ɗan Kebbi ne. To kun ji tarihin da dalilin da ya sa aka tunanin Dr. Abdullahi ya yi takarar sanata Kebbi State. Abdullahi ko fom bai sayi ba.
Kuma bai yi hulɗar siyasa ta ya samu takarar kujera a Kebbi State ba. Amma ya bi 'yan siyasar Kebbi sun yi harkar siyasa. Ko wannan gwamnan da Kebbi yanzu, a gwamnan Kebbi na yanzu abokin shi ne, tare da Ƙauran Gwandu, tare suka yi harkar siyasa a Kebbi, tunda sai ya yi wayo can an ka san shi. Don haka wannan biyar da ya ga wasu suna hulɗar siyasa sai aka ce da Kebbi ne. To Abdullahi ɗan Bukkuyum ne, kuma Abdullahi zai dawo Bukkuyum ya yi siyasa. Kowa ya hito, kowa ya hito ya gwada abin da ya iya yi. In takara haka so, kada zagi kowa. Hito ka ce yau Bukkuyum ga abin da ni. Mutanen Bukkuyum alƙalai ne, mutanen Gumi ma alƙalai ne. In kuma kujerar ma ka taɓa da kujerar, ka hito ka ce ma al'umma ga abin da ni. Wali alhamdulillah da shigowa ta abin da ya ta masa hankali, ɗimbin alharan da ya zuba cikin garin Bukkuyum. Don mi Wali zai raba motoci? Don mi Wali zai ba matasa kuɗaɗe? Alhali su kuma suna can zaman su, ba su waiwayi al'umma suka ba su komi ba. To kuma muna goyon bayan duk wani ɗan Bukkuyum ko ɗan Gumi wanda zai zama da alharai ga al'umma mu, muna maraba da shi, muna mai murna kuma muna mai fata alheri. Ita siyasa kowa a kai ba kai yanzu kai sai ka nemi al'umma da goyon baya. Wali ya fara neman al'umma ya samu, kuma ana tare da shi ɗari bisa ɗari. Abinda muka fata yanzu Wali ya bayyana mana ina abba gidan da ya tsaya, wani fati ya tsaya, in kuma fatin da ya tsaya wani gida ya tsaya, mai son Wali na sai ya bi shi. Na san akwai wanda suka ci abin Wali ba za su bi shi wani wuri ya tafi ba, saboda ya zo makance, bai san mutane ba, bai san matsayinsu ba, ya rungume su. To alhamdulillah, duk alherin da ya yi ƙasar Bukkuyum, ko da bai ba da shi ya ba, alheri ya taimake shi domin ya bayyana, an san shi kuma an san mai alheri ne. Idan Allah ya ba mu lokaci da dama, Wali ya fito inda ya ce ya siyasa nan, duk wanda abu soyin Wali zai bi Wali, wanda kuma abin Wali yake so, to nan za mu gan shi ba zai bi Wali ba. Kuma ina so in tabbatar da mutanen Bukkuyum, wallahi, wallahi, billahi, Wali bai ba da naira guda na wannan taro ba. Na rantse da Allah, naira guda wani bai ba. Har yanzu ga wanda ba ta hannun Wali ba, amma ni ko ina kishin Wali domin ana son a ci mutunci ne, a ce ba ɗan Bukkuyum ba ne, kuma alhali ya yi ma wasu masu kuma ci suna wani Bukkuyum zama ɗan Bukkuyum. Tunda mun zo mun bincike kai da yawa wanda to in mahaifin mutum ya hita wurin bauta ma ƙasa, ya haihi ɗiya can, sai a ce garin mahaifin ba garin su ba ne.
Gaskiya na ba.
To ya haka nan ai ban wasu da kujeru sun amsa. Kuma da irin wannan kujeru. To da Allah yana son mutane su kama bakin su, kada wanda ya koma maganar cewa ni ba ɗan Bukkuyum ba ne. Kuma kana da wani uzuri ko kana da wata hujja, ka zo mu baka ta mu hujja, ka ba mu taka, mu gani da mu da kai wa a bisa gaskiya. So wannan muna yin wannan abu tsakaninmu da Allah da ƙauna da soyayya da muka wani. Ba don abin shi ba, don ba abin da ya ba mu. Duk taron da na haɗa da abin da kashe zo nan wani taro, wallahi, wallahi, naira guda bai ban ba. Na ga kuma rayuwa ta ne, kuma zai ji ni cewa na ce naira guda ta zo hannuna ba don in yi ɗawainiyar nuna mutane Bukkuyum wani ɗan Bukkuyum ne. Kwanan baya na je Abuja, sanda muka fara da Wali muka yi maganganu. Na ji wasu 'yan ƙananan yara ga media suna cewa Bulo ya ja kaya, an ba shi kuɗi. To ni wallahi naira guda ba ta haɗa da wani ba. In wani ya ban naira guda bisa yanzu ya fito ya faɗi ya ce ya ban kuɗi. Wallahi ko sisi bai ban ba. Kuma ban fasa faɗa ma mutanen Bukkuyum cewa wani ɗan Bukkuyum ne, kuma Wali zai shigo Bukkuyum ya zo kujera hakkin Bukkuyum da yana da hakkin kanta. Kuma Wali na aiki, na tabbata gidan mahaifin Wali yanzu haka, wallahi, wallahi mutum ya yi 80. Garin Ɗan Guruma, duk wanda gani Ɗan Guruma ɗan uwan Wali ne, sai in zuwa ne. Kuma garin Ɗan Guruma ba gari na da adda mutane su suka baki ba, gari na wanda adda taron al'umma na mutanen garin, haifaffen garin. So in ka ga bako garin nan ya zo aiki ne ko ƙwado ko na bai koma ce, amma duk wanda a garin nan haifin garin nan ne tun kaka da kakanni. Sarautar Ɗan Guruma ita ta haifi sarautar Bukkuyum. Don haka duk wani ɗan sarki da a Bukkuyum Da gidan ɗan Guruwa yake gumi, domin da sarauta daga ɗan Guruwa ta taso ta yi Bukkuyum. To ina jan kunnen mutane, akwai cikin ya faɗa ya ce mahaifiyar uban a Samanja Abubakar, wato uban Wali, 'yar sarautar ɗan Guruwa ce. To kaga in ka zo kana ta cewa a kaka ne kaza, don Allah abin maganganu sai an yi bincike. Siyasa ka kan mana da mu zo muna ɓanna junanmu ba alheri ba ne. Kai dai ka nema, kai dai ka nema. Bayarwa tana ga Allah. In Allah ya baka, alhamdulillah, mutane sun rungume ka a ga me kaka iya yi. Ai ba yin mukamin ba. Wani irin alheri za ka kama al'umma? Me a muhimmancin ka, me a irin capacity ka ga al'umma? Sai a auna a gani. So ina kira ga al'umma, don Allah ran annabi, kowa ya aji buƙatun ku ne, Wali ɗan Bukkuyum ne, Wali ɗan Bukkuyum ne, alhamdulillah. Ina godiya da duk wanda ya zo wannan wurin, Allah saka muku alheri. A yan jarida, yan social media da sai su zo nan, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙara lokaci bisa ga wani abu wanda yake wannan abu da shi Zanna ya faɗi, to ko da karatu na yayi, ina kyautata son ban sauka yayi.
Insha Allah.
To amma bayan karatu ai akwai abin da ake ce ma ta'aliki. To cikin bayanin da ya yi, ni ma zan ɗan ƙara nau, amma cikin nashi zan ɗauko. Shi shugabanci ana ba mai iyawa ne. A shari'ar musulunci ba ana maganar wane kaza, wane kaza, ko ɗan wane ko ɗan wane. Kuma Allah mai girma da buwaya yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan ƙarshen rayuwar ma manzon Allah. Ya ce, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana umartar ku da ku ba da amana inda take, in za ku hukunci, kuma ku hukunci da adalci. To in wani ba a yi Bukkuyum ba, ko wani wali ba ɗan Bukkuyum na ba, a yan zaɓi wani yana wakiltar ko ina, a wata mun an haihuwa Gumi.
Ba Gumi aka.
Gumi ma shi ne rasu. To don me shi ba ce ba ɗan ƙasa na ba?
Hasara ɗaya. Hasara ta riƙe.
Wannan bai kamata kana kuma lokaci. Alhaji, shugabanci, Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa shugabanci, ya ce wannan mutum yana azumin Alhamis da Attanin, yana ƙiyamun laili, amma kuma tambaki na bai da kuzari. Wannan fasiki na, bai azumi na Attanin da Alhamis, bai ƙiyamun laili, amma fasiki na. Imam Ahmad bin Hanbal ce to ba shi mulki shi shi. Saboda shi wancan fasikanci ne da fajirci ne bai da tafarki, amma shugabanci da girgiza tana iya shafa al'umma. Haka na shi ma wannan girgiza ta da azumi ne da shi ya shafa, amma ragwanci ne na shafa wa al'umma. Wannan wali duk da Allah bai taɓa gwada mishi da idanuna ba, amma ni Allah ya taimake ni, ni ba wali ne kai ba, ni Zanna ne. Za ka Zanna ya kawo mishi na karɓai. Yasa lokacin da wani kira ni zai nuna cewa sai ka nuna da kuma wallahi ni Zanna kuka ya mun bayani, kuma wallahi na bi ka ido ne babu rana da kai. Wannan shi ne ƙa'ida. Na biyu, a cikin bayanin idan mu duba a ciki, wali ya kammala abubuwa guda huɗu da aka so shugaba.
Don Allah a saurara, don Allah.
Wali ya kammala abubuwa guda huɗu da so shugaba. Ana son shugaba mai ilimi wanda san makaman aiki, da shugaba wayayye wanda saboda aka ci gaba, shugaba mai arziki ba wanda ka jiran dukiyar al'umma ba, shugaba mai kuzari mai samo ma al'umma aiki don su wasu dukiyar su. Wannan shi ke cin shugabanci.
Wannan gaskiya, gaskiya ne.
Bayan wannan, game da sha'anin shugabanci shi kuma misali, a wa shugaba, nassin hadisi ya ce sayyidun nas khadimuhum, sayyidun nas ma nas man yanfa'un nas, wanda a shugaba cikin mutane ne amfana su. Abdullahi Muhammad Bello ya ce sayyidun nas khadimuhum, wanda a shugaban mutane ne amfana su. Shin ɗan taho da wali ya amfani mutanen Gumi da Bukkuyum ko bai amfani su ba?
Ya amfana da su. Muna
Wannan shi cikin shugabanci. To amma duk kuma da aka wannan magana a daina cewa wani baƙo na ko ni na don an zaɓi wani wanda shi ba a yi wuri ba, kuma yi ne bai rasu ba, babu kabari na Gumi, kuma an zo an zaɓe da mulki. Don haka Allah ka ba da mulki, kuma Allah yana rube zukatan bayi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma Allah ya rubi wali ya jero shi haka. Haka musulunci ya zo, ana ganin manzon Allah yaushe tashi yaushe to ba ko da hukunci wannan. Sai aka zo manzon Allah ma mai ko'ina. Kuma ko ana so ko ba a so, wali sai ya mamaye Gumi da Bukkuyum da izinin
Da yake an riga an mutum cewa kada in dogon jawabi, mu jawabi ya gabata. Domin duk mutumin da kake da siyasa ya ce ma tawowa ne ga buƙatar ta, to mu shi nake mu ba shi goyon baya 100%. Domin ita siyasa abu biyu. Abu na farko, duk mutumin da ya je neme ka da wanda ka nema shi, don a waye bi?
Wanda ya neme ka.
Wanda ka nema cewa zo mu tafiya. A mai gidanmu ya je Abuja, ya isko Wali cewa ka zo mu yi tafiya ta amana. To muna tsarin cewa a mai gidanmu shi Nasiru Zarumi amintacce ne ga Wali, domin shi ne neme shi cewa wani taho mutum siyasa. A nan ba mu na wuce domin shi ne ba. Akwai mutane da dama waɗanda shi wani ya nema, waɗanda ake yage ne suna siyasar waya, suna siyasar application. Yau akwai waɗanda muka nema su zo a yi tafiya suka kawo zora. Daga mai cewa baba ne mai lahiya, sai mai cewa kaka ne mai lahiya, sai mai cewa mota ba ta iska. To wannan duk ƙarya ce. To saboda haka muna nan tare da Nasiru Zarumi, shine jigon mu, domin ya yi an gani duk inda ya ce mu shiga, in ƙarfe 19 dare ya ce mai Usman taso a cikin siyasa, wallahi in dai ba kwance nake saman gadon asibiti ba, a shirye nake taso, domin na san shugaba ne, mutum ne mai kishi. Idan aka yi tafiya na siyasa, idan an gaba shan ganima, ba zai ce ma kuma gehe ba, ce ma zai kowa ne ai da kariya. Da wannan mun kabi Nasiru Zarumi, ni ina matsayin shugaban matasa na Jaji, ba muku nake ba, kuma nake, amma bisa ga adalcin siyasa wanda muka gani muka sani ga zahiri, shi yasa ya neme mu muka bi shi, muka ba shi amana, muka bi shi sau da ƙafa, kuma sai Allah masha Allah. Saboda haka sako zuwa ga Wali, don Allah shi mutunta mai gidanmu, kuma shi riƙe mai gidanmu bisa ga amana, domin ɗan siyasa ne. Wallahi idan ya riƙi mai gidanmu, bakwai da gwani kuma an gama ne. Duk yawa ba su da kowa in ba za ba haka ne. Allah shi ba mu nasara. Ku ba shi sako, shi riƙe mai gidanmu. Wallahi ya riƙe mai gidanmu, bayani ya ƙare, game ya ƙare, game is over. Kuma masu ganin cewa su masu gwamnati masu shi yanzu sun sani idan an gaba wajen yaƙi, wallahi suna shakka Zarumi.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka ku faɗa min cewa ya samu ɗan siyasa kuma ya samu sarauki ɗan siyasa mai iya tunanin mutane ba da ba rana. Jama'a, assalamu alaikum.
Mai girma mai gidanmu, jigonmu, kuma shugaban siyasar gidan Dr. Aminu Sani Jaji, Bukkuyum Local Government, ko kuma a Zamfara baki ɗaya, a Honorable Nasiru Zarumi Masawan Mudi Zannan Bukkuyum, a masu girma abokai na 'yan gwagwarmaya, dukkaninmu ina kowa barka da zuwa da barka da samun kanmu a wannan lokaci. A wannan taro mun yi shi ne, ko mai gidanmu ya shirya shi ne a siyasance, ko kuma in ce a ƙaunace, domin wannan ya isa ya zama dalili na kai mutum mai hankali mai ilimi ka gano cewa cikin characteristic na mai gidanmu babu hasada ko guda ciki. Don da akwai hasada, babban ɗan siyasa ne a Bukkuyum Local Government, babban ɗan siyasa ne a Bukkuyum da Gulma Local Government, sannan babban jigo ne a siyasa ta gidan Dr. Aminu Sani Jaji. Sannan wata kujera ta Gumi da Bukkuyum ba ƙarhin ta ya biya ba, amma saboda soyayya da kuma adalci da kakkaɓe hasada cikin zuciya tai da suka wanda aka wa bawan Allah ga shi ko ya san sirri ne, ya san dangi ne, ya san gidansu, ya san wasu ba daga cikin gonakin ubansu. Ya ce to hakan ga bai yiwuwa ya ƙyale, domin kai yau idan kai yi dariyar wani da an cuta mai, wani na suka ta, wani na mai kawo, idan kana da helin kariya ba kare shi ba, wata rana kai za a wa gare ka za ta waɗawa, kuma Allah ya hana mu kowa iko ne ya zo ba da kariya gare ka. Saboda haka ba ƙaramin taimako ne Allah ya wa Wali ba na samun irin Zannan Bukkuyum, ya cire komi ƙaiƙai, kowane ƙaiƙai babu ga rayuwa ɗaya, ya zo ya wanke Wali ga kujerar da Wali ke nema, wanda duk Bukkuyum babu ɗan siyasa iri ne mai iya zakwa ya doke shata. To idan aka ce Wali ba ɗan Bukkuyum ba ne, Wali sai na ga wani ƙauye ya yi rubutu, don komi wayewarka in ba kai da ni ba ƙauye yake. Ƙauyancin cewa wai Wali bai da gida Bukkuyum. Abun sai ba mu mamaki. Shin Wali bai da gida Bukkuyum? To shin wani mutum na cikin waɗanda ka wakiltar kuma da Bukkuyum har da gida garin Bukkuyum? Gidan yaro na gare su. Cikin waɗanda masu son takarar kujerar gwamna Bukkuyum, wani na adda gidan ƙwarai gare su? Duk gidan gado na gare su. Wanda suke da gidan gado, haka Wali na da gidan gado. Saboda kai mu abin da muka ɗauka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Idan nasara ta tashi zo addinin musulunci, za ka ɗora ganin mutane suna shigo shi runduna runduna, ƙungiya ƙungiya. To saboda haka waɗanda an mu'assas na gidan Wali, kun ga nasara Allah ta'ala ya fara kawo muku ita. Allah ya fara kawo mana ita baki ɗaya. Kawo nasara kun fara ana dare ku, ana dare ku. To yanzu kuma abin zai biyo wa baya sai ku da kunu. Hassada da soke-soke, ai wallahi tun da kuma ga Zanna ya zo gidan nan, korar ku zai yi, mamaye ku zai yi. A'a, ba shi a ɗabi'ar Zanna ba. Zanna ya zo ne ya faɗa ma mutanen duniya, mutanen Zamfara, cewa Wali ɗan Bukkuyum Local Government ne, Wali ɗan Ɗan Gurumba ne a mazaɓar Zarumai a Bukkuyum Local Government. Saboda haka wanda aka wannan kuma to ya ake idan mutum na buƙatar shaida, kowane lokaci babu ran da zan iya kwana ɗaya biyu ban zamna tare da ƴan uwa na jini a garkata ba. Kowa ya san garkata, garkar Zanna ta, masoya Zanna duk a wurin nan. To duk waɗanda an mai akasari ɗan wurin ne, ƴan Ɗan Gurumba masu zuwa na ƴan uwa ni na jini. Yanzu haka akwai wanda suka rabu gonar gado guda da Wali. Gonakin su na gado guda suka rabu da kakan Wali da uban shi wanda annan yanzu. To alhamdulillahi, mu buƙatar mu ta biya. Wali duniya ta jiya, Wali ɗan Bukkuyum ne. Wali ɗan ƙaramar hukumar mulki Bukkuyum ne. Wali ɗan jihar Zamfara ne. Dama ɗa fagen biyu ne. Yana zama gehen uwa, yana zama gehen uba. Ba irin challenges wanda wa'ansu mutane ba su gani ba game da irin wannan abin. Saboda haka, alhamdulillah, muna godiya da Allah subhanahu wataala, yadda Allah ya tara mu a wannan wuri, Allah ya tara mu Darussalam gidan aminci. Kuma buƙatu da muka faɗa, Ubangiji Allah ya biya mana. Sannan fatan mu, Ubangiji Allah, muna roƙonka a zaɓen 2027, Ubangiji Allah ka bari Dr. Aminu Sani Jaji zama gwamnan jihar Zamfara. Sannan Allah ka ba Wali kujerar gwamnan Bukkuyum. Allah kai ka baiwa, Allah kai ka baiwa. Muna roƙonka Allah ka ba Aminu Sani Jaji gwamnan jihar Zamfara. Kuma Allah in za ka ba Jaji gwamnan Zamfara, Allah ka ba shi shi muna da rai da lahiya ana yi da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da bakin magana, duk maganar da zan iyayen gidana sun yi, wayannan mutane ne masu daraja, masu kima, masu mutunci, wanda duk wanda ya saurari jawabin su ya san mutane ne abun biya. Kamar yadda Malam Nabu ya wata magana cewa za mu sha attacking akan cewa Zanna ya zo gidan Wali don ya kore mu. Confirm mun haɗu da wannan challenge. Amma akwai abin da mutane ba su sani ba dangane da tafiyar gidan Wali. Mu ba ma tafiya don mukami, tafiya muke yi don nasara. Sannan mun bi Allah, mun bi Wali, mun bi Zanna. Wallahi duk inda Zanna ya ce bai canza mu, don mun san da yanzu shi an walin mu. Ba zan manta ba lokacin da mai girma Zanna ya zo Abuja cewa ni na yi insistent din mai girma Zanna akan cewa ya kamata ya haɗu da Wali, saboda ni sabon shiga siyasa ne, kuma siyasa ta ta fara asali ne ƙaramar hukumar Bukkuyum saboda Wali. Amma kafin Wali, shi Zanna shi ne mentor na. Muna magana da shi ba mu haɗuwa, amma duk wani abu na shawarar siyasa lokacin ina campaign coordinator na NNPP Zamfara West, duk abin da zan yi sai na neme shi. So da nasara tana kan wanda ya biyayya ga magabata ne. Shi yasa muka kwantar da kanmu, ba ma siyasar jam'iyya wallahi. Siyasa muke ta cancanta, waye mai daraja, waye za ka zaɓa ko da Allah ya tambaye ka za ka kare kanka, waye za ka zaɓa ko bai taimake ka bai taimake gidanka. Wannan shi yasa muka aje aƙidar da aka ɗora mana ta cewa naka naka ne, a'a, wanda ya maka shi ne naka. Wallahi Zanna na da matuƙar daraja da kima ga idonmu. Na ja Zanna mun je ofis ɗin mai girma Wali, mun yi maganganu masu daraja da kima. A lokacin da ke cewa ranka ya daɗe, ni fa yanzu na yi step down, ba kowa nake ba.
Komai nawa ya koma ƙarƙashin Zanna. Saboda me? Mun yi haka ne saboda shi capacity ba ƙarya ba ne. Abin da ya ba su tsoro da Wali capacity ne. Abin da ya ƙara hirgita su, haɗa capacity da Wali da Zanna, wallahi Allah ɗaya ka iya yaƙar su. Kuma Allah na tare da su don gaskiya da amana sun kasa gaba tare. To ba na tunanin akwai wani abu yanzu da muke tsoron zai muna barazana. Zanna ya fi ƙarfin muna tare da shi mu ce mun je gumi neman wani babba. A mun gama da babba. Allah ya haɗa mu da mutum mai daraja da kima. Ko gida ko Abuja wani ya je ya kwanta, mun ka je gidajenmu mun ka kwanta. Wallahi duk gari ya waye ranar Lahadin zaɓe na Asabar sai na ce an faɗi sakamako, don na san muna da Zanna, kuma wallahi sai mun dawo da shi. Saboda shi ya kan mu ne malam, yana da capacity fiye da duk yadda mutum yake tunani. Ranka daɗe, mun gode da amsa gayyatar mu, kuma mun gode da soyayya da kake nuna wa ubangidanmu. Mun gode sosai, Allah ya saka maka da alheri, kuma kai ma Allah ya kawo maka rabin da ya fi wannan. A raina ina jin za ka yi gwamna, don aƙidar kawai ta fi ƙarfin ka wulaƙanta. Allah ya saka da alheri, mun gode sosai.
Alaikum.
Alaikum salam.
Yallaɓai, sunanka?
Sunana Babangida Alhaji Mai Nasara Ɗan Gurumfa.
Masha Allah. Muna so mu ji dangantaka ko in ce salsalar da take tsakaninka da Dr. Abdullahi Wali Abubakar.
Dangantakar da a tsakanina da shi, kamar yadda ka ji dattijon na ya faɗi, mahaifina Alhaji Abdullahi Mai Nasara Ɗan Gurumfa. Wanda Alhaji Abdullahi Mai Nasara Ɗan Gurumfa, duk dattijon da a ƙasar Bukkuyum bakin ɗan shekara 60 abin da ya sama ya san Alhaji Mai Nasara Ɗan Gurumfa. In ko ka ga bai san Alhaji Mai Nasara Ɗan Gurumfa ba, to sai in irin da cizon gana waɗanda haka dai, amma duk wanda aka cewa gwargwado mai ruhin asirin ƙauye ƙasar Bukkuyum ya san Alhaji Mai Nasara Ɗan Gurumfa. To shi an mahaifina, wanda yake shi ko abokin haihuwar Tuno Samanja ne. Shi ko Tuno Samanja shi an mahaifin Abdullahi Abubakar Wali.
Masha Allah.
Ni da Abdullahi Wali, saboda haka yan uwa ne. Yan uwa muke, ba na wasa ba, na jini. Shi a dangantaka da Alhaji Abdullahi Abubakar Wali Abubakar.
To, masha Allah.
Sannan kuma ina mai tabbata ma, kamar yadda ake wasu cece kuce cewa Abdullahi Wali Abubakar ba ɗan Ɗan Gurumfa ba ne ko kuma ba ɗan ƙasar Bukkuyum ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Abdullahi Abubakar Wali, wagga ita yadda kake cikinta.
Na'am, wannan bishiyar kenan.
Wagga bishiyar na agarka mahaifinsu.
Alhamdulillah.
Don wagga bishiyar nan mahaifin shi ya jinya. Ban mancewa muna yan yara muna wasan yan hurjana, sai muka ga motoci daga gaga mota har da jiniya. Muka tsaya muna dubi cirma cirma, ko da mun ka duba sai mun ga an hito da dattijo haka dai da alamun rashin lafiya, wanda yake wannan lokacin muna jin ana faɗin Tuno Samanja, ba mu san shi ba. Muna jin ana cewa kuna da wani uba Tuno Samanja, ɗan sanda na, yana can cikin duniya na aiki. Ashe shi na an hakawo bayan rashin lafiya ta kama shi nan ya yi jinya, ya yi jinya har Allah ya kaddari rayuwa ta zo ƙarshe. Allah ya gafarta mashi.
Amin ya Allah, amin,
Abdullahi Wali Abubakar ɗan uwa ne na jini, ɗan tsakiyar Ɗan Gurumfa na, kamar yadda muka gwada muku gidan mahaifin shi.
Mahaifin shi, na'am.
Ga yanan tsakiyar Ɗan Gurumfa bakin kasuwa. To saboda haka ai tarihin ƙasar Bukkuyum ma ba zai cika ba in babu Ɗan Gurumfa ciki.
Kwarai da gaske.
In babu Ɗan Gurumfa ciki, tarihin ƙasar Bukkuyum ba zai cika ba. In Abdullahi Wali Abubakar ba ɗan Ɗan Gurumfa ba ne, bai da asali Bukkuyum, to dukan mummunan ba mu da asali. Duk wanda ka gani nan, duk wanda ka gani nan, dangin Abdullahi Wali Abubakar ne. Duk wanda ka gani wurin ga yana da zumunta da Abdullahi Wali Abubakar ta ɓangaren mahaifin shi ko ta ɓangaren kakashi. Sannan har yanzu maganar da aka yi, akwai gonaki na gado waɗanda suna nan ana kalihunsu, zaman su suka yi. Kamar yadda gida ga yanan na uban shi yana nan ana kula musu da shi, ko yau sun ka da bugi abinsu yana nan, ka gan shi kai da idanunka bakin kasuwa. To saboda haka Abdullahi Wali Abubakar ba wai cewa aka yi wai bako, masu tantama cewa wai Abdullahi Wali Abubakar bako ne komi komi ko ya taho ya ci kwatar su, ƙarya ne. Su kansu su ma abba yan asali ba, don muna tarihin kamar waɗanda ka yawan challenges ɗin shi, akwai wanda wayansu da Nijar sun ka to ba su da asali. Shi ko Abdullahi Wali Abubakar ga dangin mahaifin shi nan, kana ga duk da ci zan ga da gani nan dangin mahaifin shi ne. Muna tabbata ma yanzu haka wanga gidan nasu, inda mahaifi ne ya tashi, inda an kai mahaifi ne, yanzu haka insha Allah akwai sama da magidanci 80 gida guda.
Masha Allah.
Kuma yanzu jikokinsu na nan. Abdullahi Wali zuri'a ta yi ƙasar Bukkuyum Ba wai cewa aka yi kowane ƙauye kila ma akwai zuri'a ta, tunda akwai auratayya an yi ta kaiwa. Ko ba haka ba? Ɗan dangi ne, ɗan ƙasar Bukkuyum ne. Saboda haka magana wai Abdullahi Wali ɗan tsundundum tsakiyar ka dai gidansu ba gehen daji ba wani abu ba, tsakiyar Ɗan Gurin. Nan gidan Abubakar Tunau Samanja na an ka haihe shi, kamar yadda sauran dattawa ka faɗa ma. Kuma mu matsayinmu na Abdullahi Wali Abubakar yana magajinmu, kamar yadda ya hito ce ma duniya yana son wani matsayi, to a shirye.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, barka dai.
Barka da wuni.
Yawwa, muna so mu san sunanka.
To, sunana Muhammadu Aliyu Dan Gurin Fa.
Masha Allah.
Surukin Abdullahi Dan Gurin Fa.
To, alhamdulillah. Dama muna so mu san dangantaka ka da shi.
Insha Allah, dangantaka ta da shi. Diya te nika aure.
To, alhamdulillah.
Sannan kaka tai uwa take ga mahaifina.
To, alhamdulillah.
Wanda ya haifa.
Na'am, na'am.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, Abdullahi dan uwanmu na kuma dan uwa na jini.
Masha Allah.
Dan uwa na jini. Kabari ne na nan mahaifi ne.
Na'am.
Kabarinta na nan kaka tai. Kabari ne na nan kaka ne. Hatta da doki ne akwai inda za kabari ne yake tare da doki ne.
Masha Allah.
Nan Dan Gurin Fa.
Na'am.
Sannan sarauta ta Dan Gurin Fa, sarauta ta Bukkuyum, Dan Gurin Fa ta gada.
Kwarai ko.
Ka fahimta?
Na'am.
Duk sarautar da an ka kulla Bukkuyum, da Dan Gurin Fa ta tashi.
Kwarai da gaske.
Asalin asalin Dan Gurin Fa, sarautar ta Ali Dan Labara.
Na'am.
Ali Dan Labara shi asalin asalin sarautar Dan Gurin Fa an ka dan ɗiba an ka kai Bukkuyum.
Bukkuyum, na'am.
Duk wani dan Bukkuyum wanda ya tashi dan sarauta, wallahi sai ya Sai ya dawo Dan Gurin Fa.
dawo Dan Gurin. Kwarai da gaske.
Sai ya dawo Dan Gurin Fa.
Na'am.
Saboda haka Abdullahi ba bare ba ne.
Na'am.
Ga Dan Gurin Fa. Duk wanda ka gani da dan uwan Abdullahi na.
Alhamdulillah.
Duka.
Na'am.
Dukan mu. Gona ta tana hannuna, ina nomanta.
To, masha Allah.
Ka gane?
Na'am.
Har mai ɗaki na yana da gona gare ta, tana noma ne.
Masha Allah.
Eh? Yauwa. Sannan kuma mahaihi ne lokacin ni da wayona, sarkin musulmi na Sokoto shi ya ɗora jan mota ta yi. Ga wannan lokaci da matsala ta samu ta rashin lafiya, ya dawo nan ga mahaifiya ta yi, ya zamna, ya yi zaman jinya nan gidan ga.
Na'am.
Nan gidan Daudun Hawa.
Na'am.
Nan ya yi jinya mahaifi ne. Da Allah ya yi mai rasuwa, kabari ne na nan, ko yanzu ina gwadin kabari ne.
Alhamdulillah.
Insha Allahu.
Na'am.
To, saboda haka mu Dan Gurin Fa 100% mun goya mu Abdullahi.
To, alhamdulillah.
Kuma sai Wali.
Masha Allah.
Sai Wali.
Yallaɓai, sunanka?
Sunana Babangida Ahmad.
Daga garin?
Dan Gurin.
To, muna so mu san dangantaka ko kuma salsalar da take tsakaninka da Dr. Abdullahi Wali Abubakar.
Dr. Abdullahi Wali Abubakar lalle zahiri dan mutumin Dan Gurin Fa.
Alhamdulillah.
Kuma dan haihen Dan Gurin Fa.
Na'am.
Dan mu ma ko da mun ka taso yara matasa mun san shi.
Masha Allah.
Mun tashi tare da uwaye ne suna cikin gidanmu.
Na'am.
Ka gane ko? Zancen wata magana can a ce ba dan mutumin Dan Gurin Fa na ba, ƙarya ne.
Masha Allah.
Kuma in mutum na son tarihi ya zo Dan Gurin Fa, akwai uwayenmu suna nan.
Na'am.
Kuma mu ma yara matasa muna nan.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Akwai gonakinsu, akwai gidansu. Duk gida guda muke.
Masha Allah.
Da gonakinsu.
Na'am.
Da gidanmu. Duk tare mun ka tashi.
To, alhamdulillah.
Ko da mun ka tashi, mun tashi yara samari mun gane su, kuma mun heƙa a ƙarga yara matasa.
Masha Allah.
Muna da yawa kuma waɗanda na san shi.
Na'am.
Balle a ce wai ba ɗan gari ba ne, a wannan duk adawa ce. Iyakan adawa ta shigo sai dai ka faɗi abin da daidai ya yi ma daɗi ga zuciya ka watsa da mutane su ja.
Kwarai
To wannan wanda ya wannan magana tun yanzu a yi aje ta. Ɗan gida na kuma ɗan haihan Bukkuyum na kuma Dan Gurin a gidansu na gado.
Masha Allah.
Wajen uba ne, wajen uwa ta yi.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ba shi sa'a.
Amin, amin.
An gode ma Allah.
Allah ya baka lafiya.
Amin dan sa amin.
Baba, muna so mu san sunanka.
Ni?
Eh.
Abdullahi.
Masha Allah.
Alhaji Abdu Mai Nasara Dan Gurin Fa.
Masha Allah. Baba, ya ƙarfin jikinka?
To, an gode ma Allah.
To, Allah shi baka lafiya. Allah ya sa ka fara. Baba, shekarunka nawa?
To, sai dai tsammani, amma ba ni haƙaƙe shekaruna. To. Ina tsammanin ina yin 110.
Allahu akbar. To, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Baba, mun zo ne muna son takaitaccen tarihi dangane da Dr. Abdullahi Wali Abubakar.
To.
Ɗan Tunau Samanja kenan.
Samanja?
Na'am.
To. To shi dai na san uba ne.
Na'am.
Na san uwa ta uba ne, na san uwa ta, na san uba ne.
Allahu akbar.
Kaka ne na san uwa ta, na san uba ne.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Na'am.
Dan Tunau Samanja Sanda, Umar uba ne, Umar Sanda.
Na'am.
Umar Sanda, Muhammadu ɗan fyaɗe ya haife shi.
Masha Allah.
Insha Allah. Uwa Tunau Jimma. Kaka ta Jije.
Na'am.
Uwar Jimma.
Na'am.
Insha Allah. Jije ubanta Ƙofan Gari. Insha Allah. To su kan na san uwayensu da kakanninsu.
Masha Allah.
Insha Allah.
To baba, mun gode sosai.
Mi a dangantaka tai da shi?
Yawwa, to baba, dangantakar ka da shi Abdullahi ɗin fa, Wali.
Abdullahi Wali.
Eh. Uba ne, dangantakar ka da Eh.
uba ne Tunau. To ita dai Jimma nan da ka gani, uwar Tunau.
Eh.
Ina ganin da ita da ƙannanta su Marka, su Cilayya, su abin duk ɗiyan Dije na, Dije ko mu ya muta.
Masha Allah.
Insha Allahu ya muta. Ya muta. Dan yannanta su biyu, duk ko da mun tashi baba mun ka iske suna ci ma uwayenmu.
Na'am.
To ba sun zan yannan mu ba?
Sun zama yannan ku.
To ka gani.
Masha Allah.
Su kuma ɗiyan nasu, ita Marka har ta mutu dai baba taka cewa.
Na'am, na'am.
Ita Jimma da Cilaya.
Na'am.
Ta waccan Cilaya don ta haihe mutum ta armi ubanmu. Da abokan haihuwanmu ga su nan ɗiyanta. Insha Allah.
Masha Allah.
Ka ji wadda take.
To yayi baba.
Asali kan mutan ɗan gurin fara sosai sosai.
Masha Allah. To alhamdulillah baba, mun gode sosai.
Kashi
Lokacin da ya zama shi Tunau da ya jinya bai da lafiya.
Na'am, okay, shi
Wancan bedin ba ne.
Na'am.
Inda wanga suke.
Shi mahaifin Abdullahi kenan. Okay. Nan yayi jinya, eh.
Inda ya jinya, ga inda ya jinya can gidan inda wato Jimma.
Bayan ya dawo kenan gida.
Bayan ya dawo da aiki.
Eh.
Ba har da mota sarkin musulmi ta kawo shi ba?
Aka kawo shi da jiniya.
Da jiniya da komi. Aka kawo shi inda uwa tai.
Eh.
Insha Allah ce ƙari.
Allahu akbar. To Allah shi yahi masu.
To amin.
Allah shi sa mu cika da imani baba. Amin baba. Allah ya baka lafiya.
Amin, amin.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
To, wanda muke da shi.
A sunanka?
Suna Muhammadu Ango.
Muhammadu Ango. Yawwa, to dangantakar ka da Dr. Abdullahi Wali Abubakar.
Dangantaka da shi, ni wajen da muke dangantaka da shi, ni ne wajen uwa.
Na'am.
Shi ko wajen uba.
Na'am.
Dan da ɗan wa da ɗan ƙane kenan.
Masha Allah.
Haka muke da shi.
Na'am.
Lokacin da mun ka zo muna riɓa, mun ka zo wuri guda mun kwana da shi.
Masha Allah. Kenan dai to bashin ka ne.
Bashi ne.
Masha Allah. Eh.
Lalle haka muke.
To yayi baba, mun gode sosai.
Allah tabbatar da alheri.
Amin, amin. Amin.